Rana za ku ji cewa Ministan Tsaro Mohammed Badaru ya yi fashin baƙi kan lamuran tsaro. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Mai ɗaki dai shi ya san inda yake yi masa yoyo. An dakatar da shirye-shiryen da suka shafi siyasa a gidajen rediyo. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukan ku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan hukumar kula da kafafen yaɗa labarai. Hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta Najeriya ta tanadi dokoki da ƙa'idoji da ya kamata gidajen yaɗa labarai su bi wajen gabatar da shirye-shiryen siyasa. Daga ciki akwai dokar da ta tanadi cewa dole ne gidajen rediyo su tabbatar da adalci da ji daga kowane ɓangare a lokacin gabatar da wata hira da ta shafi wani zargi a siyasance ta hanyar ji ta bakin ɗaya gefen. Sannan dole ne waɗanda za su shiga tattaunawar su kasance masu matsayi ko kuma mataki iri ɗaya. To fa, wannan shine gaba kura baya sayaki. A ranar Alhamis ne dai gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta sanar da haramta yaɗa shirye-shiryen siyasa kai tsaye a gidajen rediyon da ke faɗin jihar kan wani mataki da ta kira tsaftace aikin jarida. Gidajen rediyo musamman a jihar Kano sun yi fice wajen tsara shirye-shiryen siyasa a kai tsaye da nufin baiwa al'umma damar faɗin albarkacin bakunansu. Wannan batu na daga cikin abubuwan da suka haifar da samuwar sojojin baka a ma Kanon ba da faɗinta, wato 'yan siyasar da ke shiga cikin gidajen rediyo domin kare muradan iyayen gidansu. Cikin wata sanarwa da ma'aikatan yaɗa labarai ta jihar ta fitar, ta ce ta ɗauki matakin ne domin hana yaɗuwar kalamai na cin mutunci da kuma ɓata suna. Matakin ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan ciki da wajen jihar, lamarin da ya sa 'yan hamayya ke zargin gwamnatin da yunƙurin toshe bakunansu ta hanyar tauye 'yancin faɗin albarkacin baki. Siyasar Kano dai na ɗaya daga cikin masu zafi a faɗin Najeriya saboda yadda jihar ke da yawan al'umma da kuma 'yan siyasa. Sai dai ana zargin 'yan siyasa a jihar da cin mutuncin juna ta hanyar amfani da gidajen rediyo da kuma da ke faɗin jihar, inda ake zargin wasu manyan 'yan siyasar na jihar da ɗaukar nauyin sojojin bakan domin su ci mutuncin abokan hamayyarsu. Hakan ma akwai masu zargin cewa akwai wasu gidajen rediyon da suka dogara karankatakaf domin shirya shirye-shiryen siyasa wajen samun kuɗin shiga. To Allah ya kyauta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani kwamitin shugaban ƙasa na musamman da zai cire dukkan wasu shingaye da ake da su a kan iyakokin ƙasar don sauƙaƙa harkokin cinikayya da tafiye-tafiye. Ambasado Musa Nuhu, wakilin Najeriya a ƙungiyar ECOWAS ne ya sanar da hakan a wata ziyara da ya kai iyakar Najeriya da Jamhuriyar Benin. Masu ababen hawa sun sha kokawa da yadda ake karɓar kuɗaɗe a hannunsu a dukkan wani shinge da suka zo wucewa a kan hanyar da ke iyakar Jamhuriyar Najeriya da kuma Benin. Ambasado Nuhu ya ce hanyar ta kasance wadda aka fi zirga-zirga a Afirka, musamman wajen fitarwa da shigar da kaya da shige da ficen al'umma. Za su iya ganewa idan ana tafiye-tafiye ba tare da shingen ba a yankin Afirka ta Yamma, a cewarsa. Ya kuma ƙara da cewa sun ji dukkan ƙorafe-ƙorafen da ake yi kan hanyar na yadda shingayen da jami'an tsaron da na jami'an hana fasa ƙwauri ke sanyawa ke shafar matafiya da kayan da masu shigowa da fitarwa da su. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Aliyu Tauri ya yi Allah wadai kan yadda jami'an tsaron da ke kula da shingayen da ke hanyar ke karɓar kuɗaɗe a hannun al'ummar ƙasashe daban-daban da ke shige da fice a ƙasar, wanda ya ce hakan ya saɓa da shirin ECOWAS.
Na haɗe yankin wuri guda. To Allah ya kyauta. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce sauya dabarun tsaro ne abin da ya kamata a mayar da hankali a kai, ba wai kan tsaro da majalisar dattawan ƙasar ta nemi a yi ba. Haka kuma ya ce masana kuma ya musanta zargin da majalisar wakilan ƙasar ta yi na cewa 'yan bindiga na amfani da makaman da suka fi na jami'an tsaron ƙasar. A ranar Talatar makon da muke ban kwana da shi ne Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci da shirya wani taro kan harkokin tsaro don samar da hanyoyin magance matsalar tsaron. Sai dai a yayin ganawa da manema labarai na ministoci da ya gudana a ranar Laraban makon da muke ban kwana da ita, ministan tsaron na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce sake dabarun yaƙi da matsalar tsaro ne ya kamata a yi, ba wai taro ba a halin da ake ciki a ƙasar, inda ya ce idan aka yi taro kan tsaron ƙasa, mutane za su zo kuma za su faɗi abin da suke so, su ma kuma za su ɗauka, sannan sai su koma don sake sabunta tsarinsu na tsaro. Sannan sai babban hafsan sojan ƙasar shi ma ya bayar da umarni bisa dabaru da tsarin da aka bayar. Abin da majalisar suke ƙoƙarin yi shi ne za su tara mutane su tattauna da su kan batutuwa, idan ana inda a nan ne za a ji maganganu da ya ce wannan ba matakin bi ba ne. Mataki shine a sabunta hanyar da kuma dabarun matsalolin tsaron domin magance matsalar. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta mayar da martani game da wata gwamnatin jeka-na-yi-ka da wasu 'yan adawar siyasa suka kafa da nufin ƙalubalanta da yin gyara ga manufofin gwamnatin ƙasar. Matakin da jam'iyyar ta ce ba zai girgiza ta ko kuma ɗaga mata hankali ba, domin kuwa mataki ne na bigi bagiro kawai ko kuma dai tamkar hoti hoho ko kuma huhun ma'ahu. Sai dai masana na ganin wannan gwamnatin jeka-na-yi-kan wadda aka yi irin ta a wasu ƙasashe za ta zama wata sabuwar hanya ce ta zaburar da gwamnatin ƙasar wajen gudanar da ayyukan da za su amfani al'umma. Martanin na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya yana zuwa ne bayan da wani fitaccen masanin tattalin arziki kuma ɗan gwagwarmaya a siyasar Najeriya, Farfesa Pat Utomi, ya buɗe wani sabon shafin salon hamayyar siyasa a ƙasar ta hanyar kafa gwamnatin jeka-na-yi-ka, inda ya naɗa 'ya'yan wasu jam'iyyun hamayya kan muƙaman gwamnati irin na Dauri, inda ya naɗa 'ya'yan wasu jam'iyyun hamayya kan muƙaman gwamnati irin na Dodorido. Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta APC, ya ce adawa ce da ba za ta yi tasiri ba, illa iyaka dai amma ba. Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC, ya ce adawa ce da ba za ta yi tasiri ba, iyaka dai kawai su yi haushi, amma babu wani abu na tada hankali, inda ya bayyana cewa babu wani abin tsoro saboda dama haka ake son dimokuraɗiyya, inda ya bayyana cewa babu wani abin tsoro saboda dama haka ake son dimokuraɗiyya, a samu waɗanda za su rinƙa ƙalubalantar salon mulki domin samun wanzuwa da ci gaba a gwagwarmayar biyan buƙatun al'umma. Sai dai masana irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja suna ganin wannan wata sabuwar dabara ce ta 'yan adawa. Farfesa Kari ya ce wannan salon ba wai sabon abu ba ne domin akwai ƙasashen duniya da ke irin hakan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazi, nake cewa sai mun sake kasancewa tare.